Daga cikin alamomin da suke nuna mutum yana da ƙarancin hankali shine gaggawa. Duk mai gaggawa yana da ƙarancin hankali. Mu karanta littafin Akhbaru Ziraf, Akhbaru Zurraf wal Mutamajinin na Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, da littafin Akhbarul Humqa wal Mughaffalin, Ibn al-Jawzi ya rasu 597, an fi shi 510, da littafin Akhbarul Azkiya, da littafin Rawdatul Uqala wa Nuzhatul Fudala na al-Imam Ibn Hibban al-Busti. Duk wa'innan malaman sun yi bayanai game da hankalin da ɗan adam bai buƙatar wani ƙarin bayani sama da nasu. Malaman da suka fi kowa bayani game da abin da ya shafi hankali da ba da shawarwarin da in ka ji a wajensu ka riƙe kamar ayar Ƙur'ani, to ka samu al-Imam Shafi'i, ka samu al-Imam Ibn al-Qayyim, ka samu al-Imam Ibn Hibban, ka samu al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam, Zainul Islam Abu Hamid, ka samu al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj, ka samu al-Imam Ibn Hibban. Wa'innan malaman Allah ya azurta su da hankali. Domin al-Imam Shafi'i ni ina yawan karanta diwaninsa, kuma wasu abubuwan in ya faɗa ina amfani da su a cikin rayuwata, kuma ina ganin suna aiki.
Alhamdulillah.
To daga cikin alamomin da abin da yake nuna cewa mutum yana da ƙarancin hankali akwai gaggawa, akwai rashin bambanci tsakanin masoyin shi da maƙiyin shi. Alama ce cewa yana da ƙarancin hankali. Sannan akwai mutumin da in zai yana tambaya ko yana roƙo yana naci ya matsa, to wannan yana da ƙarancin hankali. In kuma ya samu abin duniya kuma yana da yawan rowa, amma shi kuma in yana nema yana nacewa, yana da ƙarancin hankali. Daga ciki akwai rashin tabbatar da abu. Rashin tabbatar da abu, kawai da ya ji abu sai ya yarda, kuma sai ya zo ya yaɗa, sai daga baya a ce mai to ai kawo keken ɓera. Alama ce ta cewa akwai ƙarancin hankali. Za a iya ce mai ya zama surkududu ko langwai ko wani abu. To daga ciki akwai mutumin da ya zama wato bayi da me sunan shi, yana da ƙaramin kai, kanshi ɗan ƙarami ne, to yana da ƙarancin hankali. Ko yana da ƙaton ciki ƙwarai da gaske, ko wanda yanayin tsarin halittar shi akwai ɗan shan bamban, yana da girman jiki ta sama ta ƙasa jikin shi ɗan ƙarami, ko ta ƙasa ƙarami ta sama yana da girma, ko wanda yake da gemu mai yawa. Duk wanda yake da gemu, gashin gemun shi yana da tsawo, to hankalin shi yana da ƙaranci.
So
kaga ƴan uwa na Ahlus Sunna kuma su ce
ya ka shiga wani ɓangare.
To ba ni na faɗa ba, Ibn Jawzi ya faɗa cikin Akhbarul Humqa wal Mughaffalin. Kuma ina jin kwa ilimin sunna, idan gemun mutum yayi yawa yana komawa ne ya kama da irin na Yahudawa. Yahudawa ba sa aske gemun su, ba sa rage gemun su. Da haka ko a sunna akwai adadin da ake son gemu ya kai. To na faɗi wannan ne don in toshe Wata kafa.
wata kafa.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin.
Abubuwan da suke ƙara mutum hankali shine ilimi. Duk wanda yake da ilimi ko yake neman ilimi ko yake ƙara ilimi, to yana ƙara hankali. Kamar yadda al-Imam Shafi ya ce, kullama addabani ad-dahru arani naqsa aqli wa idha mazdattu ilman zadani al-ilmu bi jahli. Duk lokacin da zamani ya ladabtar da ni sai nuna min hankali na yana da ƙaranci ƙwarai da gaske. Wanda Shafi ana magana a cikin malamai samun wanda yake da hankalin shi yana da wahala. Domin shi yana jan waɗanda suke musu da su, ya ja hannunsu ya ce ba za ka zo mu ɗan tattauna ba, mai yiwuwa mu dace akan wata matsala ɗaya ko da mun saba dukkanin matsalolin addini. Wanda malamai al-Imam Zahabi a daidai nan wurin ya yabe shi ya ce wannan yana nuna cewa Imam Shafi yana da cikakken hankali. Amma yana cewa duk lokacin da zamani ya ladabtar da ni sai nuna min ƙarancin hankali na. Wa idza mazdattu ilman, idan na ƙara ilimi, zadani ilmu bi jahli, ilimi na sai nuna mun cewa ban san komai ba a duniya.
Ya hayyu ya qayyum.
Da haka wanda yake da ilimi da zaka ga bai ganin wani abu yake da. Amma wanda yake da abun nan zai shine zaka ga yana ta kai duka,
yana ta ana ta ihu,
yana tsalle, yana zabure zabure. To hankali yana da wannan, yana da wannan. So ilimi yana ƙara hankali ƙwarai da gaske. Hadda Qur'ani tana ƙara hankali, amma a bisa tsarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haddace haruffan kawai da lafuzzan ba, da ma'anar da fassara da nazari da tadabburin mai ayoyin suke karantarwa. Saboda wallahi al'azim, ilimin da yake cikin Alƙur'ani, To bai da iyaka. Kuma har yanzu malamai sun yi iya ƙoƙarinsu, amma har yanzu akwai ilmomi a cikin Ƙur'ani wanda har yanzu ba a kai zuwa ga zaƙulo su ba.
Subhanallah.
Wallahi al'azim. Wasu malaman suna iya ɗibowa, wasu kuma suna iya wucewa. To Ƙur'ani yana ƙarawa. Haka zama da masu hankali yana taimakawa wajen mutum ya samu hankali. Masu shekaru, masu tarbiyya yana taimakawa. Zama da wanda yake bayi da tarbiyya ko yana da ƙarancin hankali yana cutar da matasa ko masu tasowa, yana cutarwa ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin abin da yake ƙara hankali akwai zuma, zamzam, duk wannan suna taimakawa wajen ƙara hankali na ɗan adam.